Tsutsa ciki da macijin ciki abubuwa ne wanda suke hana mutum sakat, sannan kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawa mutum wasu irin lalurori a cikin jiki, kama ga tashin zuciya, yawan cin abinci da sauransu da sauransu. To duk mai fama da waɗannan abubuwa wanda na lissafa, tsutsar ciki ko macijin ciki, to akwai abubuwan da ya kamata a yi amfani da su wanda insha Allahu rabbi tsawon kwana 14, sati 2 aka bayar, in Allah ya yarda idan kana amfani da wannan za ka ga yadda za ka riƙa fitar da macijin ciki sala-sala, ko kuma ka ga yadda kake ɓarin ita wannan tsutsa ciki yadda ka san shinkafa. Abubuwa masu sauƙi, Allah ya ba ku ikon haɗa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. A ita wannan matsala, kamar yadda muka faɗa, ta tsutsar ciki ko macijin ciki, matsaloli ne wanda suna kama kowa. Wasu kan ce sai yara, har manya wannan matsala tana samun su. Kuma za ka ji wani lokaci alamun shine wani lokaci saurin jin yunwa, ba ulcer ba ce kaɗai take sa saurin jin yunwa. Ko kuma idan kana zaune sai ka ji kamar ana mintsilinka a dubura, sai ka ji wani mulmul yana fitowa. To idan abin ya kai gaya matuƙa shine idan mutum ya je bayan gida sai ya ga wannan macijin ko kuma ya ga wannan, to akwai saura. Ya kamata ka sha wannan magani yadda za ka wanke su su zubo gaba ɗaya domin samun sauƙinka da kuma samun lafiyarka. So abubuwa ne guda biyu za a yi amfani da su domin wanke wannan matsaloli na macijin ciki da tsutsar ciki. Na farko shine kaltuffa apple cider, zan sa hoton shi in ban manta ba, shine ake so a samu. Sai na biyu, a man habbatus sauda, man habbatus sauda, domin kun yi tambaya kwanaki, bincike muke, in muka bincike muka gano magani ko mun taɓa bayarwa ko mu taɓa bayarwa, za mu sanar da ku daidai gwargwadon fahimtar mu. To shi yasa nakan ce dama an yi tambaya a yi haƙuri, nakan tattara tambayoyin sai in yi bidiyo na musamman wanda ku da kuka yi tambaya za ku ƙaru, kuma sannan ɗubbin mutane dubbai za su ƙaru insha Allah. So waɗannan abubuwa su ne kaɗai ake samu a amfani da su ɓangaren abin da ya shafi tsutsar ciki da macijin ciki. To ya za ka yi amfani da su? Na farko za ka samu shi wannan apple cider, kaltuffa, wannan ruwan za ka ɗibi cokali ɗaya babba, sai ka samu kofi sai ka zuba. Shi kuma man habbatus sauda za ka ɗibi ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, sai ka ɗiba sai ka haɗa shi da wannan apple cider ɗin sai ka juya. To sai ka samu ruwan ɗumi, ruwan ɗumi ba mai yawa ba, wanda adadin shi zai kai kamar rabin kofi, sai ka haɗa sai ka yamutsa sai ka sha. Wasu ba sa iya shanyewa duka. To in ka ji ba za ka iya shanyewa ba, sai ka raba biyu, ka sha rabi, kana gama cin abinci sai ka sha rabi. Kamar misali da safe ka karya, sai ka sha rabi. Rabin kuma za ka iya ajiye shi sai da wato za ka ci abincin dare, ka gama cin abincin dare sai ka ɗauki wannan rabi sai ka sha. Amma idan yaro ne wanda ya kama daga shekara 3 abin da ya ƙasa, to idan aka haɗa za a ba lalacewa zai ba abin da zai yi, za a ɗibi rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali sai a bashi 5 mil, sai a ɗiba sai a bashi, ya isa. Kuma sau ɗaya za a bashi a rana. Za a ga yadda za ta riƙa butsowa tana fitowa insha Allahu. Wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi maganin tsutsar ciki da macijin ciki. Sanarwar mu da muka gabatar muna nan insha Allahu rabbi. A albishirin mutanen Nijar, kamar yadda nake faɗa, muna nan za mu shigo in Allah yadda a wannan watan da muke ciki na Julai, za mu shigo 20 ga wata ko 19 ga wata ko 18 ga wata, wannan watan da muke ciki insha Allah muna nan za mu zo ofis ɗinmu wanda yake a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. Ofis ɗinmu yana nan a Lazare, Daidai gidan Alhaji Kyauta. Insha Allah rabbi sai mun haɗu da ku kamar yadda muka saba dama duk bayan wata 6, wata 5, shekara, yadda ya kama mukan zo. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.